Ka danna subscribe, sannan kuma ka danna alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Mun gode da kalla.
Jama'a barkanmu da warhaka. Shirin hantsi na nan BBC Hausa za a ji wani binciken BBC ya gano cewa wani kamfanin jirgin saman Iran ya haɓaka yaɗuwar coronavirus a faɗin Gabas ta Tsakiya. Likitoci a Faransa sun ce annobar corona ta shiga ƙasar mako 4 kafin gano mutum na farko da ya kamu a hukumance. Bayan takaddama da dambarwa, a ƙarshe dai an kwantar da wani mutumin Zamfara a cibiyar killace masu corona bayan tun farko ya musanta ikirarin hukumomi cewa annobar ta shafe shi.
Yanzu haka zaman da ake yi yana can hedikwata ta NCDC da ke Abuja, suna can suna ci gaba da yi masa magani domin shure-shure ne bai hana mutuwa. Bai da shi kamar yadda faɗa, alhali kuma na da shi, don ita hukumar NCDC ta faɗa.
Akwai mu da ƙarin bayani. To duka waɗannan za su zo muku, amma sai kun ji labaran duniya tukuna. Sunana Muktar Adambawa. Wani binciken BBC ya gano cewa wani kamfanin jirgin saman Iran mai alaƙa da dakarun juyin juya halin ƙasar ya haɓaka yaɗuwar cutar corona a faɗin Gabas ta Tsakiya. Kamfanin Mahan Air ya yi jigilar fasinjojin da suka kamu da cutar daga Iran zuwa Lebanon da kuma Iraki, abin da ya janyo samun mutane na farko da suka kamu da cutar COVID-19 a ƙasashen biyu. Bayanai kan bin sawun jigilar jiragen sama sun nuna cewa kamfanin ya yi ta keta umarnin dakatar da sufuri zuwa China da gwamnatin Iran ta bayar. Majiyoyi a Mahan Air sun faɗa wa BBC cewa kamfanin na rufe bakunan ma'aikatan jirgi a duk lokacin da suka bayyana damuwa kan yadda ya tunkari annobar da kuma rashin tufafin kare lafiya. Kamfanin dai ya ƙi cewa uffan kan waɗannan zarge-zarge. Baitulmalin Amurka ya ce zai ranto kuɗin da suka kai dala tiriliyan 3 tsakanin watan Afrilu zuwa Yuni don magance taɓarɓarar tattalin arziki sakamakon coronavirus. Kuɗin sun zarce ninki biyu na abin da Amurka ta taɓa rantowa a ɗaukacin shekara guda. Ana buƙatar maƙudan kuɗin ne don biyan shirye-shiryen gwamnati na rage raɗaɗin annoba ga ɗaiɗaiku da masu sana'o'i.
3 months ago, before the virus caused widespread shutdowns, Treasury was projecting that it would be able to
Wakiliyar BBC ta ce wata 3 kafin ƙwayar cutar ta janyo rufe harkoki a faɗin duniya, Baitulmalin ya yi hasashen cewa zai iya biyan bashin dala biliyan 56 a silisin farkon shekara. A lokacin babu wata matashiya cewa maimakon haka shine wato zai bige da ranto ƙarin tiriliyoyin daloli. Alƙalman baya-bayan nan sun nuna cewa sama da mutum 1,000 ne suka mutu a Amurka cikin sa'a 24 sakamakon COVID-19, adadi mafi ƙaranci da ake fitarwa kullum a tsawon wata guda. Jimillar mutanen da suka mutu sakamakon ƙwayar cutar sun haura 68,000, alƙalma mafi yawa a faɗin duniya. Binciken da likitoci a Faransa suka gudanar ya nuna cewa annobar corona ta shiga ƙasar a ƙarshen watan Disamba, mako 4 kafin gano mutum na farko da ya kamu a hukumance. Wani asibiti a Paris ya sake gwajin tsaffin samfuran kaki daga majinyatan cutar limoniya don gano ko suna ɗauke da ƙwayar cutar corona. Daga cikin samfur 24 an samu corona a jikin mutum guda. Marasa lafiyan kuma ya warke bayan ya sha jinya tsawon mako 2. Dr. Bess Cohen, wanda ya duba marasa lafiyan, ya ce an nanata gwajin karo da dama don a tabbatar ba a kuskure ba.
It tells us the virus existed in France in December. This is important because to fight a virus you need to know its lifespan.
Yana cewa cutar ta ɓulla cikin Faransa ne tun a watan Disamba.
So this case will allow us to better understand.
Wannan abu ne mai muhimmanci saboda ba za ka iya yaƙar ƙwayar cuta ba sai ka san tsawon ranta. Mutane fiye da 25,000 ne suka mutu sakamakon cutar a Faransa. Kuna sauraron labaran duniya ne daga sashen Hausa na BBC. Hukumomin Somaliya sun ce wani jirgin sama ɗauke da kayan tallafin annobar corona ya yi hatsari inda ya kashe mutum shida da ke cikinsa. Jirgin mallakar kamfanin African Airways ya kuma ya bar birnin Mogadishu inda ya ɗan tsaya a birnin Baidoa kafin ya ci gaba da tafiya zuwa garin Bardale. Ya rikito ƙasa ɗan taƙi tsakaninsa da filin jirgin saman yankin, kuma zuwa yanzu ba a san abin da ya haddasa wannan al'amari ba. Ma'aikatar tsaron Brazil ta nanata goyon bayanta ga tsarin demokaradiyya da kundin mulkin ƙasar kwana guda bayan shugaba Jair Bolsonaro ya bi sahun wani jerin gwano inda ɗaruruwan magoya bayansa ke kira a gudanar da juyin mulki.
Ministan tsaron Brazil Fernando Azevedo e Silva ya faɗa a cikin wata sanarwa cewa dakarun tsaro za su kasance koyaushe a ɓangare guda da doka da kuma tsarin demokaradiyya. Jawabin ya jaddada cewa farwa 'yan jarida abu ne da ba za a lamunta ba a ƙasar. Masu zanga-zanga sun farwa aƙalla 'yan jarida uku yayin wannan jerin gwano na ranar Lahadi a babban birnin ƙasar Brazilia. Labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To madalla, sai kuma rahotanni inda hukumar gudanarwa ta tarayyar Turai ta yi alkawarin ba da tallafin dala biliyan 1 don gudanar da binciken gano rigakafin cutar corona. Hukumar ta yi wani alkawari ne yayin wani taron koli da ƙasashe guda 30 suka halarta cikin wani yunƙuri na daƙile corona daga ban ƙasa. Shugabar hukumar Ursula von der Leyen, wadda ita ce mai masaukin baƙi, ta ce aikin samar da rigakafin cutar na dukkan ƙasashen duniya ne, saboda haka ta nemi su haɗa kai don cimma wannan nasara, kamar yadda za ku ji cikin rahoton Sani Aliyu.
Cikin shugabannin da suka yi jawabi a taron har da Prime Minister Birtaniya Boris Johnson, wanda ya gabatar da nasu jawabin ta bidiyo daga London. Mr. Johnson ya yi bayani kan abubuwan da ya gano yayin da yake jinya bayan ya kamu da cutar, kuma ya nemi ƙasashe da hukumomi da su haɗa kai domin samar da rigakafin cutar ta COVID-19.
In our own countries, we've taken extraordinary measures, asking our people to accept sweeping restrictions on their way of life.
Ya ce tilas mu ɗauki matakan da ba a taɓa ɗauka ba a ƙasashenmu, kamar neman 'yan ƙasashen namu su amince da takura ga rayuwarsu bayan sun saba da 'yanci da walwala.
To really we must work to build an impregnable shield around all our and that can only be achieved by developing and mass producing a vaccine.
Amma gaskiya idan muna son mu nasara, tilas mu haɗa kawunan mu wuri guda domin samar da rigakafin da zai amfani kowa. Wannan ne dai karo na farko da aka yi irin wannan taron mai mahimmanci ta hanyar amfani da fasahar zamani, wato intanet, a madadin yadda aka saba taruwa a zaure guda. Fiye da ƙasashe 30 ne suka halarci wannan taron, cikinsu har da Amurka da China. Sun kuma yi alkawarin tara fiye da dala biliyan 8 domin samar da rigakafin cutar corona da kuma ayyukan binciken maganin cutar ga waɗanda suka riga suka kamu da ita.
A gaida Sani Aliyu, in muka je Najeriya kuma hukumar yaƙi da cutuka masu yaɗuwa NCDC ce ta ce mutum 245 sun sake kamuwa da cutar corona ranar Litinin, abin da ya sa yawan masu cutar a Najeriya ya kai 2,802 a faɗin ƙasar. Hukumar NCDC ta ce mutum shida sun rasu cikin sa'a 24 da ta wuce. Yanzu yawan mutanen da suka mutu sun kai 93. Yawan masu cutar corona yanzu a jihar Borno sun kai mutum 100, in ji alƙalman NCDC. Haka kuma sabbin alƙalman sun ce jihar Kano na da mutum 365 da aka tabbatar suna da coronavirus bayan sake samun mutum 23 da suka kamu ranar Litinin. Yayin da yawan masu cutar a jihohi makwabtan Kano, Katsina da Jigawa yake hauhawa, in ji ƙididdigar NCDC, don kuwa a Katsina mutum 37 sun sake kamuwa. Jigawa an samu ƙarin mutum 32 tashi guda. A nan kuma shugaban hukumar yaƙi da cutar corona ta jihar Zamfara da ke arewacin Najeriya ya ce tuni hukumar daƙile yaɗuwar cutuka ta ƙasa ta kwantar da mutumin nan da ya gudu a cibiyar killace masu corona bayan an fahimci cewa ya kamu da cutar. A hirarsa da Jabir Mustapha Sambo, Honorable Nasiru Ma'azu Magarya ya ce ana ci gaba da kula da mutumin kamar sauran masu jinya. To amma ya fara da bayani kan halin da ake ciki game da cutar a jihar Zamfara.
Matakan da ake yi dai muke kai a jihar Zamfara na yaƙi da wannan cuta, na farko an tanadar da su kansu ƙwararrun likitoci da aka ba horo domin su yi ci gaba da kula da waɗanda Allah ya sa su kamu da wannan cuta, da kuma tanadar da wurin da ake aje su don a yi musu magani, wanda wannan wuri babu abin da ba a tanadar masa ba, kama daga abin da ake ce ma ita isolation center inda ake aje su, gadaje na zamani da na'urori irin su ventilators, irin su PPE wanda ake amfani da su yanzu su likitoci, da magunguna,
Kayan aikin da likitoci ke sawa kenan.
kayan aikin likitoci ke sanyawa, da kuma sauran magunguna da wasu abubuwa da ake ce ma consumable, wanda duk suna cikin abubuwan da aka tanada.
Mutum nawa ya kamu da ita yanzu wanda kuke da shi a jihar?
To da yake ka san an riga an mai da ƙididdiga ga ita hukuma ta NCDC ta ƙasa da kuma ma'aikatar kiwon lafiya ta ƙasa, ta ce take iya ba da alƙalumma, amma duka wai yanzu ga abin da ta hitar mana, in ka haɗa mana da alƙalumma guda 12 a jihar Zamfara waɗanda suka kamu da wannan cuta.
To ina maganar wanda ake cewa ya gudu?
Yana cikin waɗannan guda 12 da ita NCDC ta sanar da mu. Kuma wannan mutum yanzu haka zaman da ake yi yana can hedikwata ta NCDC da ke Abuja, suna can suna ci gaba da yi masa magani domin shure-shure ne bai hana mutuwa. Bai da shi kamar yadda faɗa, alhali kuma yana da shi, don ita hukumar NCDC ta faɗa, ba gwamnatin Zamfara ba, ba kwamitin da ke yaƙar da ita wannan cuta ba faɗa ba, domin mu ba haƙƙin mu ba ne mu faɗi mutum na da cuta ko kuma gwamnati. Ita hukumar NCDC su suka gwada shi, suka tabbatar da yana da ita, suka sanya mu shi cikin ɗaya daga cikin mutum 12 da muke da shi a jihar Zamfara yanzu haka.
To wane yunƙuri kuka yi na ganin cewa kun gano waɗanda ya hulɗa da su, ganin cewa daga jihar Zamfara ya bari ya tafi wani wuri?
Tuni yanzu haka ma cikin waɗanda aka kawo cikin 12 ɗin da muke da su, wasunsu waɗanda ya hulɗa da su ɗin ne shi wanda ya gudu. Kuma a can ƙaramar hukumar ta Shinkafi inda ya tafi yanzu haka, ga yau ɗin nan shi kan shi kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara ya ziyarci garin, kuma ya ba da sanarwar cewa kasuwar garin ma an dakatar da ita, ba za ta ci gaba da ci ba sai an tabbatar da an gano duk mutanen da ya hulɗa da su. Kuma tuni an gano wani kaso mai yawa cikin mutanen da ya hulɗa da su, kuma an yi tracing nasu, an doke su gwaji, an kai ina NCDC, muna jiran sakamako.
Akwai maganar cewa za ku yi feshi duka faɗin jihar, wani sai ya ga kamar wasu abubuwan ana faɗi ne ƙila don a kwantar wa mutane da hankali.
To wannan labari na gaskiya ne, za mu yi feshi a jihar Zamfara, ko kuma in ce an ma fara.
Gabaki ɗayanta?
Gabaki ɗayanta za a yi mata feshi daga babban birnin jiha da kuma wasu ƙananan hukumomi na jiha, domin idan aka yi feshi na babban birni, aka yi na ƙananan hukumomi da garuruwa, to an yi gabaki ɗaya ke. Kamfuna ne masu zaman kansu muka tanadar domin su yi wannan feshi ɗin, domin kada a wasa da shi. Su ƙauyuka akwai mataki na ƙananan hukumomi, wanda ƙarƙashin ƙananan hukumomi ne suke shiga gunduma gunduma da jami'an kiwon lafiya na ƙaramar hukuma suna faɗakar da su, don akwai irin kwamiti na, to akwai shi kowace ƙaramar hukuma shine ke shiga ƙauyuka. Mu jihar Zamfara, gwamnatin jihar Zamfara wallahi ta iya ƙoƙarinta kuma tana kan yi. Don haka tun har gwamnati ta yi nata ƙoƙari, mu al'ummar Zamfara ina kira gare mu da mu bi doka domin a samu raguwar wannan yaɗuwa, saboda rashin bin dokar da hulɗa can da can shi ke sa gaba wannan cutar ta gaba da yaɗuwa. To in aka yi hankuri da matsatsi da tsanani takura, sai annoba ta tafi da ikon Allah.
Honorable Nasiru Ma'az Magarya, shugaban kwamitin yaƙi da cutar corona a jihar Zamfara. To in muka je makwabciyar jihar kuma Sokoto, a yau ne nan gaba a yau ne za a yi jana'izar tsohon gwamnan jihar Alhaji Garba na Dama bayan ya rasu cikin daren jiya Litinin. Marigayin ya mulki tsohuwar jihar Sokoto daga 1982 zuwa da 83. Kan hakan ne na tuntuɓi wani jikan marigayin, Muzammil Muhammad Idris, inda na fara tambayarsa ko yaya wannan mutuwa ta zo musu.
To, wato labari ne wanda mun same shi cikin ɓacin rai ba yadda ake so ba, amma kuma abu ne wanda ka san kowa yana da nashi wa'adi. Abu ne dai wanda kawai za mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
An ce gajeriyar jinya yayi, yaushe ya kwanta rashin lafiya?
Wato rashin lafiya ce wacce bai ma kwanta ba, don ko ranar Lahadi ya fita, yau ɗin ma Litinin ɗin ya yi niyyar fita har an jawo mota, sai Allah bai yi fitar ba.
Allah sarki.
So da yake da kwai tsufa, ba za a ce ba rashin lafiya ko yaya ba, amma mutum ne wanda Allah ya hore mishi lafiya a tsawon rayuwar shi, ya ɗan yi ɗan rashin lafiya ta ba za a ce mintota ba, amma dai abu ne wanda in Allah ya riga ya kawo ajali ba abin da za a yi.
A asibiti ne ya cika ko kuma a gida?
A gida.
Ya za ka kwatanta rashinsa kamar ga al'ummar jihar Sokoto alal misali?
Wato na ɗaya dai wannan babban rashi ne ba ga iyalan shi ba da 'yan uwan shi kawai, amma ga jama'a Sokoto, Kebbi da Zamfara ko kuma Arewa baki ɗaya, saboda gudunmuwar da ya bayar wurin ci gaban Najeriya baki ɗaya. So ba ƙaramin rashi ba ne, amma kuma mun bambala Allah al'amarin shi, kuma muna mishi kyakkyawan zato, Allah ya mishi rahama, ya gafarta mishi, ya saka mishi da aljannar Firdausi.
Amin summa amin. Kamar tsawon shekara nawa yayi yana gwamna a wancan lokacin?
Kamar shekara 2 ne ina ga.
Ana cewa kamar kafin nan yayi mataimakin gwamna na shi ma marigayi Kangiwa.
Eh, shi ne mataimakin gwamna na marigayi Shehu Kangiwa, Allah ya ji kanshi da rahama. Kafin nan shi ma ya zama gwamna, aka yi zaɓe, ya ci zaɓe, tukunna sai ta jamhuriyar ake cewa ta zo ƙarshe.
Kamar sai da ya ƙarasa wa'adin Kangiwa sannan kuma ya kuma tsayawa takara aka zaɓe shi.
Haka. Eh, haka ne.
Ko da me kamar al'ummar jihar Sokoto za su fi tunawa da shi marigayi?
Eh to, abubuwa ne da dama, amma dai abun da nake ganin ya gina rayuwar shi akai wanda za a yi rashi a kan shi kuma za a fi tunawa da shi wato gudunmuwar shi ga sashen ilimi, saboda zaman shi malamin makaranta, saboda har gabanin rasuwar shi yana wato koyarwa.
To, ce wannan lamari yana zuwa ne daidai lokacin da ake samun mace-mace a nan Sokoto. Ko me likitoci suka gaya muku game da sababbin rasuwar shi marigayi?
Likita ya zo ya duba shi kuma ba shi da wani ko symptom ko wani abu da ake cewa game da Alamun irin wannan cuta ko kowace irin cuta.
alamun cuta haka.
Wato abu ne wanda ajali ne, kwana dai sun kare, amma ba mu alakanta shi da wata takamaiman a ce ga cuta ga shi.
Muzammil Muhammad Idris, jikan marigayi Alhaji Garba na Dama, tsohon gwamnan jihar Sokoto. To yanzu ƙarfe 8 saura minti 15 a Najeriya da jamhuriyar Nijar da Kamaru da Chadi, 7 saura minti 15 a Ghana. Nan gaba cikin shirin zamu ji yadda ambaliyar ruwa ta tilasta wa dubban mutane a yankin gabas ta tsakiyar tserewa daga gidajensu. To har yanzu muna Najeriya, inda wata babbar kotun tarayya da ke Abuja ta umarci gwamnatin jihar Kano ta buɗe kamfanin casar shinkafa na Tiamin ba tare da ɓata lokaci ba. A tsakiyar watan Afrilun da ya wuce ne gwamnatin jihar Kano ta kulle kamfanin bisa zargin cewa dusa da tururin da yake fitarwa na yin illa ga masu cutar corona. Sai dai gwamnatin jihar Kano ta ce ba za ta yi saurin bin umarnin kotun Abuja ba saboda akwai wata magana a ƙasa. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
Kamfanin shinkafa na T-Amin dai ya kai karar gwamnatin jihar Kano ne dangane da rufe shi da ta yi, saboda yana kusantar wajen keɓe masu cutar corona da ke Kwanar Dawaki, alhali kamar yadda kamfanin ke ikirari akwai tazarar kilomita fiye da 20 tsakaninsa da asibitin masu corona. Babu dai wanda ya wakilci gwamnatin jihar Kano da sauran waɗanda aka yi ƙararsu a kotun, don haka alƙalin kotun bai yi wata wata ba wajen yanke musu hukunci, yana cewa kotu ta ba su isasshen lokaci domin su kare kansu, amma suka yi biris da ita. Alhaji Aminu Ahmad shine shugaban kamfanin shinkafa na T-Amin, kuma ya yi bayani akan yadda shari'ar ta kaya.
Mun ji daɗin wannan hukunci, amma daman mun yi hashashen haka zai faru. Kotunanmu na Najeriya mun san ba za su yadda da zalunci ba da rashin gaskiya na wayansu shugabanni da suke son su saboda ra'ayinsu na siyasa.
Me kawo batun siyasa?
Kafin mu yi wannan guri, ita wannan gwamnatin jihar Kano ita ce ta bamu fili na biyu domin mu yi wannan kamfani. Gidan shinkafan nan muka yi, tan 320 yake yi na shinkafa a kullum. Muna da ma'aikata mutum kusan 300, banda kuma ma'aikatan casual na yau da kullum da suke zuwa su yi aiki a wannan kamfani. Wannan abin ya sa na ce maka abu ne na siyasa da shi gwamnan ba mamaki ya ɓoye yake faɗansa, wanda ba mamaki nan gaba mu san me yake nufi da haka.
Amma gwamnatin jihar Kano a nata ɓangaren ta ce da sauran magana. Ibrahim Muktar shine kwamishinan shari'a na jihar.
Mu ba mu san da wannan ƙara ba, kuma ba a ba mu kwafi na hukuncin ba. Shi yasa kuma ba a ga wakilcin gwamnatin Kano a wajen ba. Kuma idan akwai wannan oda cewa an ba da ita a buɗe wannan kamfani, akwai oda wadda ta girma wannan, wadda High Court ta jihar Kano, wadda tun cikin waccan shekara aka ba da ita, wadda ta hana kowa amfani da wannan waje, wanda sanadiyar ƙin dakatawar ita wannan kamfani, kotu ta ba da umarnin cewa a fara wato shari'a ta karya umarnin kotu, wanda bature yake cewa contempt of court.
Kenan yanzu gwamnatin jihar Kano za ta martaba umarnin kotun Abuja ko yaya?
Kaga kotuna ne wanda suke can jaras a ƙarfin iko. Kaga tsari ma kamata yi sai ka bi umarni na kotun farko tukunna kafin ka tafi wata kotun ma ka nemi wani umarnin.
Kamfanin T-Amin dai ya kwashe wani zamani yana aikin gine-gine kafin daga baya ya koma sarrafa shinkafa bayan gwamnatin shugaba Buhari ta bayyana aniyarta ta bunƙasa noman shinkafa don dogaro da kai. Duk da cewa ɓangaren gwamnatin jihar Kano da masu kamfanin T-Amin ba za su rasa dalilansa na takun saƙa na zahiri ko baɗini ba. Sulhu shine mafi a'ala kamar yadda masu lura da al'amura ke cewa, saboda rufe kamfanin na shafar rayuwar ƙasa ta fuskoki da dama, musamman ma ɗaruruwan mutanen da ke rasa aikin yi da kuma giɓin da watakila za a samu wajen samar da abinci a ƙasa. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC, a Abuja, Najeriya.
To idan muka je gabashin Afirka kuma, a 'yan watannin da suka gabata ne tafkin Victoria Ya yi wata ambaliya da bai taɓa yin irinta ba, inda ya mamaye wuraren kasuwanci da gidaje, sannan kuma yake barazana ga rayuwar dubban mutane. A Uganda da Kenya da Tanzania, tumbatsar tafkin ta tilastawa iyalai tserewa daga gidajensu, kamar yadda za ku ji cikin fassarar rahoton wakiliyar BBC Patience Atuhaire.
A Budalangi da ke yammacin ƙasar Kenya, gwamman iyalai ne ke maƙale a gaɓar tafkin Victoria. Sauran kayayyaki irin su katifu da kujeru da kayan girki sun warwatse a ko'ina. Duk ƙauyukan da suka kasance a wurin tsawon gwamman shekaru, yanzu ruwa ya haɗiye su. Ruwa na ci gaba da karya sauran hanyoyi da gadoji da suka rage. A yanzu wasu sun riga sun tsallake ta kwale-kwalen katako, yayin da wasu suka ɗauki kayayyakinsu a ka suna ratsa cikin ruwan da ya kai tsawon gwiwarsu. Dr. Ali Said Matano na hukumar kula da tafkin Victoria ya ce baya ga rasa matsugunai da jama'a suka yi, akwai kuma gagarumin haɗarin kamuwa da rashin lafiya.
We have witnessed a very high rise in the lake levels up to 2.5 meters, and this could be to the precipitation that is taking place within the basin.
Mun ga ruwan kogin ya yi toroko sosai, inda ya kai har tsawon mita 2.5, kuma za a iya ta'allaka wannan da yawan ruwan sama da ake samu a zagayen kogin.
This has translated into floods.
Wannan shi ne ya jawo ambaliyar.
A yankin iyakar Uganda, ambaliyar ruwan ta kai tsawon mita 13.5, rabon da a ga irin wannan tun 1964. Ƙaruwar ruwan ta haddasa cikar kogin Nilu, inda ya mamayi wasu wurare da dama. Ambaliyar ya ratsa har tafkin Kyoga da ke arewacin Kampala, inda ya ɓalle ya raba gwamman iyalai da mahallansu.
Twabadde mu kiro nga twebase ne famire zaffe, ogenda okudda engulu ng'amazzi gakuyingiridde mu Essaawa zino ennyumba twaziddukamu, tulina ekibanda kiba kya bulabe nnyo.
Muna tsakiyar bacci da dare sai ambaliyar ruwa ta tayar da mu, inda ta haɗiye gidajenmu gaba ɗaya. Yanzu muna zama a matsugunin wucin gadi, iyalai kimanin 50.
Amazzi gatukozesa, gatwala emmere yonna n'ekyokulya tetulina.
Ruwan ya yi awon gaba da dukkan abincin da ke gonakinmu.
Tulina abaana ng'abo tetulina na kyakubawa.
Babu abin da za mu iya ciyar da yara.
Kasooli yavundira lumonde n'ebikata ne bigenda, ekyokulya tetulina, amayumba gagudde.
Dukkan masara da dankali da muka noma duk sun ruɓe a gonaki, kuma su ma gidajenmu sun rushe.
Tafkin Victoria tafki ne mai matuƙar muhimmanci da mutane miliyan 40 da ke rayuwa daura da iyakokin waɗannan ƙasashe uku ke tarayya wajen cin moriyarsa. To amma yanzu ya zo da wani ƙalubalen da dole su yi tarayya wajen jin raɗaɗinsa.
A gaida Zahraddeen Lawan da fassarar rahoton Patience Atuhaire. Yanzu kuma ga Muhammad Abdu Tudun Wada da labaran wasanni.
To jama'a, barkanmu da shigowa cikin shirin. Mahukuntar gasar La Liga na fatan ci gaba da wasannin bana cikin watan Yuni bayan da ake sa ran ƙungiyoyin za su fara atisaye a makon nan. An amince 'yan ƙwallo su fara atisaye bayan cimma yarjejeniya tsakanin hukumar wasanni da ta lafiya, cewar za a ɗauki matakan kariya ga 'yan wasa da kuma jami'ai. Za a yi wa 'yan wasa gwaji kan kowa ya fara motsa jiki a wuraren da ƙungiyoyi ke atisaye. Saura wasa 11 a gargare kakar shekarar nan, kuma Barcelona ce ta ɗaya kan teburi da tazarar maki 2 tsakaninta da Real Madrid. Golan Liverpool Loris Karius ya ce ya soke kwantiragin kaka biyu da yake buga wasannin aro a ƙungiyar Besiktas ta Turkiyya. Mai shekara 26 yana cikin kaka ta biyu da yake buga wasannin aro a Istanbul, ya kuma buga wasa 30 kafin a dakatar da karawar bana saboda tsoron yaɗa cutar. A makon jiya ɗan ƙasar Jamus ya kai ƙarar Besiktas ga hukumar ƙwallon ƙafa ta duniya FIFA kan rashin biyan sa albashi karo na biyu. Daga baya suka amince za su cimma matsaya ba tare da sa hannun FIFA ba. Bayan da Karius ya soke kwantiraginsa da Besiktas, ƙungiyar za ta biya shi fan 400,000, daidai da naira miliyan 180 kenan. Kawo yanzu ba a samu ƙarin waɗanda suka kamu da cutar corona FC Cologne ba, bayan da 'yan wasan ta uku suka kamu da cutar a makon jiya. Tuna kuma ƙungiyar ta ci gaba da yin atisaye cikin rukuni-rukuni kamar yadda gwamnati ta umarta a shirin da ake na ci gaba da gasar Bundesliga ta bana. Ƙungiyar ta ce kayan yanzu 'yan ƙwallo ukun ba sa ɗauke da annobar, amma an killace zuwa kwana 14, kuma ba za a sake gwada su ba idan wa'adin ya cika. Bundesliga na shirin zama ta farko da za a ci gaba da gudanar da wasannin tamola a Turai domin karkare kakar 2019-2020. Mahukuntan na fatan ci gaba da fafata ranar 9 ga watan Mayu, sai dai gwamnatin ta buƙaci a jinkirta watakila koma wasanni ba tare da 'yan kallo ba ranar 16 ko kuma 23 ga watan Mayun.
Farko dai sunana Abbas Abubakar Abbas, wanda aka fi sani da Abba Naye.
To idan an jima ne za mu kawo muku tattauna kai tsaye da Abba Naye, ɗan wasan tawagar Bahrain mai tseren gudu na mita 400 a BBC Hausa Instagram. Za mu fara gabatar da shirin da misalin ƙarfe 2 na rana agogon Najeriya da Nijar.
Kuna kuma damar da turo da tambayoyinku don shi Abbas ɗin ya amsa muku da kanshi a BBC Hausa Instagram idan an jima. Yau ne za mu karkare hirar da abokin aiki Ahmed Wakili Zaria ya yi da Coach Agabus Aminu mai horar da wasan takalmin taya. Coach ya yi mana bayani kan yadda ya fara wasan har zuwa matasa da dama da ke zuwa wajensa don ya koya musu wasan. Ahmed Wakili ya tambaye shi ƙalubalen da ke cikin wasan takalmin taya.
Gaskiya akwai challenge sosai. Challenge ɗin sai ka saya da kyau, in baka saya da kyau ba ba za ka iya ba. Saboda ni kuma I'm already na sa shi a zuciya na sai na yi shi, shine abin da ya sa ka ga nace to a kalibula a wayannan abubuwan dole in baka sha wahala a cikin abu ba, ba za ka iya ka samu karuwa a rayuwarka ba.
To yanzu a misali wani yana jin ka yana so ya shiga wannan gasa ko yana so ya kawo wata taimako don ganin cewa an ci gaba da gudanar da wannan harka, yaya zai yi?
Ok, muna da phone number, muna da sunan club namu, duka komai. To mutane da dama.
Kuna ƙarƙashin ƙaramar hukumar Karu ne a jihar Nasarawa koko yaya kuke?
Eh, gaskiya ni na zo na ga anya a yadda muke a nan ba muna ƙarƙashin Karu, hukumar Karu Local Government ba, amma na informing ƙananan sarakuna a lokacin da na fara wasa, nace su taimaka mun da wannan wuri saboda ina so mu dinga wasa a wannan wuri. Abin da ya sa kaga na samu ƙarfi, shi ya sa kenan. To a dalilin wannan din, to sarkin da na fara mishi magana, to shine aka zo aka saukar da shi. Shine yanzu, but a yanzu a haka muna samun development, muna samun karuwa da wayansu. Akwai wayanda suka yi mun taimako kuma still suna zuwa, sai mu zo kowane a wata. Kaga wancan ma yana ɗaya daga cikin
Na ga a cikin wasan ana faɗuwa da sauransu. Wani irin haɗura wannan wasa yake da shi? Wani irin haɗari yake da shi?
Eh, gaskiya akwai haɗari saboda ya sa muna kiran shi Olympic gymnastic. To Olympic gymnastic to wasa ne wanda in baka yi da gaskiya ba sai ka samu ciwo.
Na ji ɗazun kana mun bayani akwai tsalle-tsalle, akwai meye cikin wasannin, kaman wasannin fannonin shi guda nawa ne?
Ok, muna da short race, muna da marathon, muna da long jump, muna da high jump, muna da slalom.
Coach Agabus Aminu kenan mai koya wasan takalmin taya a hirar da ya da yaron Kanawa Ahmed Wakili Zaria mai noman doya. Jiya Litinin aka buɗe filin ƙwallon golf na Harding Park wanda aka tsara zai karɓi baƙuncin gasar PGA a watan Agusta. Sama da mako 7 filin ya a garkame bayan da aka yi amfani da wani sashe don tsugunar da wasu don fargabar cutar corona a birnin San Francisco. Hukumar wasan linƙaya ta duniya ta tsayar da ranar 13 zuwa 29 ga watan Mayun 2020 domin gudanar da gasar duniya a Japan. Wannan matakin ya biyo bayan soke wasannin Olympic da aka tsara yi a shekarar nan, wanda aka kai shi shekarar baɗi saboda ɓullar cutar corona. Don farko an tsara gudanar da gasar linƙaya ta duniya a cikin watan Mayun 2021. Daga ƙarshen shirin, hukumar ƙwallon kwandon Amurka ta NBA za ta tantance jami'an da ya kamata su kasance da 'yan wasa da zarar an koma ci gaba da wasannin bana. NBA ta damu matuƙa kan shekarun jami'an ƙungiyoyi kama da koci-koci da janar manaja da ke tare da 'yan wasa. Za kuma ta binciki ƙoshin lafiyarsu don gudun yaɗa cutar corona.
To madalla, a gaida Muhammad Abdu Tudun Wada, Mamman Skifa da labarin wasanni. Ga kuma wani saƙo da Gambo Barau Potiskum ya aiko mana. Yana cewa gaskiya yawaitar mace-mace a yanzu wannan lokaci ba jihar Sokoto ba ne kawai. Hatta mu a jihar Yobe, garinmu na Potiskum, a sati biyun nan mun kusa samun mutane kamar mutum 100 a wani abu da suka rasu. A da fatan Allah Ubangiji ya ji kansu ya sa mu cika da kyau da imani, amin. To mun wallafa labarai a shafin na wato bbchausa.com. Daga ciki akwai sarakuna masu daraja ta ɗaya da suka rasu 'yan kwanakin nan a Najeriya. Akwai kuma ƙasar da ta fi yin gwaji na cutar corona a Afirka. A iyakar abin da za mu iya ɗauka kenan a madadin Sani Aliyu wanda shi ne ya haɗa shirin. Sai Daniel Ochai ya sa dan da ku Muktar Adam ba ke sallama da ku daga nan sashen Hausa na BBC.